Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fido ta tako don ba da tarihin amarya. Mistakenly ta taka rigarta, ta yi lu za ta faɗi. Rufe idonta ta yi gam, jira kawai take ta faɗi ta shiga kunya. Ji ta yi an taro ta, a hankali ta buɗe idonta, ta yi ido huɗu da Isam, wanda ya zuba mata ido yana kallonta. "Astagfirullah," ya furta a hankali, tare da tsayar da ita ƙyam. Zo ku ga hall, kowa na kallon su kamar sun samu TV. A hankali Isam ya ce, "Try to watch your steps next time, girl, and plus if you can't walk with a shoe like this, kar ki ƙara sawa, village girl." A ranta ta ji zagin, amma ba yadda za ta yi, and ya yi saving nata da yau ta ji kunya. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A sanyaye ta je kan stage ɗin ta ba da historyn amarya cikin harshen Turanci, sai ka rantse ba ta iya Hausa ba. Bayan nan aka ci aka sha, ba su gama dinner ba sai kusan 11:40 na dare. Kamar yadda suka zo, haka suka koma a cikin mota. Isha da Faruk da suke baya sai magana ƙasa-ƙasa suke suna dariya. Isam kuma minti-minti yakan juyawa ya kalle ta. Idan sun haɗa ido sai ta ce, "What? Ba na son kallo da yawa. Ina ga kaf zuri'an ku babu irina ko?" Murmushi ya ce, "Gaskiya kan babu irinki a zuri'an mu. Ban ga mai irin your complexion ba, Blackie, yok." Tare da girgiza kansa, ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, wai ita ce Blackie. Ba sau ɗaya ba, millions time mutane sukan ce skin color nata yana da kyau, ita ba baƙa ba kuma ba fara ba. Zan dai iya ce mata tana da haske sosai, and many times mutane kan ce tana kama da Christina Milian. Ya kamata ka je doctor ya duba ka, 'cause ni ba Blackie ba ce, and kuma meye a cikin baƙin fata? After all, baƙin fata tsada ne da shi, unlike fari, wanda shi a kasuwa anybody can buy it. Murmushi ya yi bai ƙara magana ba, har ya yi dropping nasu a gida. Ɗaki direct suka wuce bayan su Isam sun yi dropping nasu. Isha kwanciya ta yi flat a kan gado, Fido kuma tana ƙoƙarin cire kayan jikinta. Har yanzu incident na ɗazu ne ita da Isam yake yawo a brain ɗinta. Bayan ta cire kayan jikinta ta ɗaura tawul ta ce, "Isha, ɗazu idan ba don Isam ya taimaka mini ba, da na sha kunya. Ai wallahi idan na zube ƙasa, ba ni ba dinner nan, gida kawai zan dawo." Isha ta yi dariya ta ce, "Mutumin ki ai yayi saving naki, ya kamata ki kira shi ki masa godiya." Zaro idanu ta yi ta ce, "Wa? Ni? Allah ya sawaƙe na kira sa." Isha ta tashi daga kwancen da take ta ce, "Yau wani Fido, ɗazu da za mu shiga cikin hotel ɗin, na ga yana miki magana a kunne. Me yake faɗa miki? And kuma tunda kika shiga cikin motar yana ta kallon ki." Dogon tsaki Fido ta ja ta ce, "That son of a gun, he shamelessly stare at me tun shigowa ta motan, and then he had the audacity to wink at me. He winked at me. How dare he? And you know what? Kin san maganar da ya zo kusa da ni yake faɗa min? Wai I had too much contour on and that I shouldn't cover my inner beauty. Ina ruwansa da ni da make-up ɗina? He is very stupid." Isha ta yi dariya kamar cikinta zai fashe ta ce, "Ke da mutumin ki, wallahi idan kika ƙara faɗan haka za mu ɓata. Mene kin baje a kan gado? Da Allah tashi ki wanka. Idan na ƙi fa, na faɗa wa Faruk ƙazamiyar amarya ce ki. Kut, ai wallahi da na tsane ki. Akan Faruk zaki tsane ni? Sosai ma kuwa. Good, na gode, ki nuna mini Faruk ya fi ni. Banza, ina ma za ki haɗa. Ki shiga wanka, idan kin gama na shiga, bacci nake ji." Kawai Fido ta ce ta shiga bathroom. Washe gari, da misalin ƙarfe 9 na safe aka ɗaura auren Faruk da Isha. Tun da gari ya waye Fido bata samu zama ba, saboda ita ce best friend kuma tana making sure duk ƙawayensu sun samu abinci da take away. Ita bata samu zama ba sai kusan ƙarfe 7 na dare. A kan gado ta zo ta kwanta ta ce, "Wayyo, Anty Halima, wallahi Allah na gaji." Anty Halima ta yi dariya ta ce, "Ai dole ki gaji, kina zaman best friend.
Wai ni ina amaryar ne, kuma what time za a kai ta? Yanzu ta shiga wajen Abba, already ma abokan ango sun zo tafiya da amaryan. A take Fido ta taso daga kwancen da take ta ce, "Dan Allah, bari na yi wanka shaf shaf, gwara kam. Yauwa Fido, ga wayarki, tun ɗazu ake kiran ki fa." Karɓan wayan Fido ta yi tare da mata godiya. 50 missed call ta gani da kuma 6 messages. Wajen message ta shiga, ta ga Yaya Aliyu, SA da kuma number da yake tura mata text kusan kullum. Number ta fara buɗewa ta ga, "Hayati, you are so beautiful. Sometimes I just can't take my eyes off on your pictures. And you know what? You look gorgeous yesterday night." A ƙasan still message na number ne. "How do I love you? I really cannot tell, for it is a pain like no one age, a pain with which I could not part. For I treasure Hayat and life is my qalb, and my qalb is you." Murmushi ta yi bayan ta gama reading next message ɗin ta ce, "Lallai baka da aiki." Buɗe text message na SA ta yi, wanda duk akan ta yi haƙuri ta sa a fasa auren a yi da shi, wanda har message uku duk nasa. Guda ɗaya message na Aliyu ne, zuciyarta ne ya buga bayan ta gama reading message ɗin, a hankali take ƙara karantawa. "Ashe haka kike, ba ki da kamun kai, a cikin jama'a wani yake riƙe ki ba kunya ba tsoron Allah, wannan ba dinner kuka yi ba, sunan shi talla, and be ready, zan zo na ɗauke ki." A hankali ta furta, "Wayyo Allah na." Wayarta ne ya fara ringing, da sauri ta duba don ganin wanda yake kira. Yaya Aliyu ta gani ɓaro-ɓaro kan screen ɗin. Ɗaga wayan ta yi, tun kan ta yi magana ya ce, "Ina ta kiranki, ina kika shiga baki ɗaga wayata ba?" Yi, wallahi bana kusa ne. Kin ban kunya Fido, pictures naki kaca-kaca nake gani a social media, ke da wani ya riƙe ki, kuna kallon juna. Shi ɗin uban waye ne? Bai san auren ki sauran kwanaki ba ne? After all, ke ce jahilan da kika bar shi. A take ta katse wayan, hawaye yana sauka akan kuncinta. Mutane kenan, duk abin da yake faruwa sai sun ɗau hoto sun buga a social media. Kai, Allah ya sawwaƙe. Jiki a sanyaye ta shiga bathroom ta yi wanka, ko lipstick bata shafa ba, bare powder. Doguwar rigar Swiss lace ta saka wanda ya amshi jikinta sosai, ta yi spreading perfumes a jikinta. Anty Halima ce ta shigo ɗakin ta ce, "Fido, duk friends na amarya fa an kai su, yanzu ke da amarya ake jira, hope kin shirya." A hankali ta ce, "Eh, mu je." Ta ɗauko gyalenta ta yafa. Isha da babarta ne a bayan mota, sai gaban kuma Fido da Isa. Shi yake driving, a hankali ya ɗan kawo kansa kusa da ita ya ce, "You look beautiful without makeup. Thanks God, yau baki yi contouring fuskanki ba. Gosh, yesterday you look like a masquerade. Da na ganki har zan gudu, na ɗauka aljana ce." Fido juyawa ta yi don ta gasa masa ɗacin magana. To her very own surprise kuma fuskansa a ɗaure ya yi squeezing yana driving, kamar ba shi ya yi magana ba. Dogon tsaki ta ja ta ce, "Mahaukaci," a hankali. Bayan sun kai ta gidanta, abokan ango suka ce ba su son kowa ya kwana a gidan. Fido ta ce, "Kai Isha, haka Faruk yake jarababbe? Dan Allah Fido, ke ki masa magana, ki kwana, gobe sai ki tafi." Ta lalle, yadda ake koran mun nan, ai dole na tafi. And kuma Yaya Aliyu ya ce yana hanya, bara na fita na tsaya a bakin gate, dan bai san gidan ba. Da ƙyar Isha ta bar Fido ta tafi, a bakin gate tana jiran Aliyu, Isam ya yi parking a gabanta. Ɗauke kanta ta yi kamar bata gan shi ba. Sauka ya yi a cikin motar ya ce, "Shigo na kai ki gida, Mr. Konto." Ka ga na yi kama da kalar wacce za ka kai ni gida? Eh? Ke kin fiye tsaki, sai ka ce ‘yar tasha. A ranta ta ji maganar, wai ‘yar tasha. A zuciyarta ta ce, "Yau kuwa zan nuna maka ni ‘yar tasha ce." Coke na hannunta ta buɗe ta watsa masa a farar shaddarsa tare da tufa masa miyau na bakinta ta ce, "Yau na nuna maka ni cikakkiyar ‘yar tasha ce." Murmushi ya yi tare da ɗaukan ta cak ya buɗe bayan motar ya wurga ta a ciki. Da sauri ya zagaya ya shiga, ya yi locking doors ɗin tare da bawa motar wuta. Ƙoƙarin buɗe motar take amma ina, ya riga ya danna masa lock. Ihu ta fara yi tana cewa, "Wayyo Allah, ku cece ni, Isam ya yi kidnapping ɗina." Murmushi ya yi ya ce, "Wow, ashe fa kin san sunana." A tsawace ta ce, "Ka buɗe motar nan ko na shaƙe ka ta baya, dukkanmu mu mutu." A take ya juya yana kallon ta ya ce, "Don't even dare, I'm warning you. Maza ki saka seat belt. Kin gani already da seat belt ɗina." Ina Fido ko kula shi bata yi ba, ta cire gyalenta ta kama masa wuya ta baya. Kan ya sani ya je ya bugi wani kanti. Buga kanta ta yi a jikin motar, shi Allah ne ya so shi bai ji ciwo ba, dan ya saka seat belt. Juyawa baya ya yi da sauri ya ga Fido kwance ba ta motsi. "Fido, Fido, please ki tashi." Amma ina, ko motsi ba ta yi. Da sauri ya ɗau wayarsa ya yi dialing number. "Hello, Naima, please kina ina? Dan Allah ki zo, ina neman taimakon gaggawa." Ya katse wayan.
Zuciyar shi ne yake bugawa, ya rasa me yake masa daɗi. Can bayan minti 20 sai ga wata wadda aƙalla ba za ta haura shekaru 28 ba ta fito a mota. Da sauri Isam ya zo kusa da ita ya ce, "Please help me, Nima." Murmushi Nima ta yi ta ce, "Ba komai, ka saka ta a mota." Istighfari Isam yake yi tare da ɗaga ta cak ya saka ta cikin motar Nima. Bayan sun shiga cikin motar, Dr. Nima ta ce, "Hospital ko gidanka?" "No, gidana." "Wace ce haka, Isam?" "Sister na. And please don't ask me any more question." "Okay, fine. Ina gidanka yake?" Kwatance ya mata har zuwa gidansa. Bayan ta yi parking a parking lot, ya ɗauke ta cak tare da furta "Astaghfirullah" har zuwa cikin wani ɗaki mai kyawun gaske. Da ganin ɗakin na mace ne, don komai na ɗakin tun daga bedsheet, curtains, kujera duk purple ne and black. A kan gado ya dire ta ya ce, "Doctor, please duba ta." Bayan Dr. Nima ta yi gwaje-gwajenta ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba wani abu ba ne, suma kawai ta yi, don ta firgita sosai kuma ta ɗan buge kanta. Yanzu what is the solution?" "Zan mata allura tare da bata magani, but sai ka je ka siyo don ba yawo nake da su ba." A birkice ce, "Ba wani abu, ki rubuta min na je na siyo yanzu." "Okay to." Takarda ta ciro da biro a jakarta, ta rubuta masa magani da alluran da zai siyo. A take ya karɓa ya fice a gidan. Cikin minti 15 sai gashi da ledan magani. Murmushi Nina ta yi ta ce, "Gaskiya kana ji da ƙanwarmu." Murmushi ya ce, "Ai dole na." Fita ya yi a ɗakin a lokacin da za ta yi mata allura. Bayan ta gama ta kira shi, ta yi masa bayanin idan ta tashi ga maganin da zai bata. Ya ce, "Words are not enough to thank you, Nima." Murmushi ta yi ta ce, "I can do anything for you." Bayan ta tafi, kujera ya ɗauka ya zauna yana kallon ta har barci ya ɗauke shi. Buɗe idanunta take a hankali, bin ɗakin take da kallo cike da mamaki. Ganin mutum zaune akan kujera yana bacci, wanda gashin kansa bai bari ta kalli fuskar mai kyau ba, don ya ɗan rufe masa ido, hanci da baki kawai ake hangowa. A razana ta yi wani irin ihu, Isam a take ya tashi ya zo dab da ita ya ce, "Fido, lafiya?" A hankali incident ɗin ya dawo mata, a tsawace ta ce, "Where the hell is this place?" "Don't shout, Fido, ba ki da lafiya. Easy girl, calm down." "What? Ban san inda nake ba fa, kana cewa I shall calm down? An ƙi I calm down ɗin," ta faɗa a tsawace. Fita ya yi a cikin ɗakin, bayan minti 5 ya shigo da tire, zuwa ya kusa da ita ya ce, "Ki ci abinci ki sha magani, gobe da safe insha Allahu sai na kai ki gida." "Allah wallahi ba zan ci ba." Ƙoƙarin tashi take amma ta kasa, da ƙyar dai ta iya tashi ta ci gaba. "Wallahi Allah ba zan ci ba, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi yanzu zan tafi gida. Ki yi haƙuri ki ci please." Ya ajiye mata tire ɗin a stool na gaban gadon. Wulli da tire ɗin ta yi sai gashi su tea ɗin da potatoes duk sun zube, plate da cups ɗin duk sun fashe. A tsawace ta ce, "Wallahi Allah yanzu zan bar gidan nan, kuma baka isa ka hana ni ba. Ka yi kaɗan." Shiru yayi yana kallon ta, da ƙyar ta iya tashi a kan gadon. A hankali take iya takawa duk da ciwon kan da ke addabarta. Isam ya ce, "Haba Fido, please ki bari sai gobe. As you can see, ana lightning, akwai hadari sosai." "Ba hadari ba, wallahi ko ruwa ake sai na bar gidan nan." "To ni kuma ba zan buɗe miki ƙofa ba, ki gani nan." Tare da nuna mata keys ɗin, "Ga keys na gidan nan a hannuna, sai na ga ta yadda za ki fita." Kuka take sosai tana ihu, amma duk da haka ya ƙi ya kula ta. Sai can ko me ta tuna ta ce, "But gobe da sassafe za ka kai ni gida ko?" "Eh, insha Allah gobe da sassafe bayan kin wanke mini kayan da kika ɓata min. Zan wanke, yanzu bacci nake ji." "Yauwa to kwanta." Kan gado ta koma ta hau ta kwanta ta ce, "Kai ba za ka yi bacci ba ne? Ko za ka saka ni a gaba kana kallo na ne? Ok, bari na je ɗakina na kwanta. Good night." Murmushi dai masa ta ce, "Night." Fita yayi a ɗakin yana murmushi, a zuciyar shi yana cewa, lallai wai yarinyar nan wayo za ta yi min. Kujera ya ɗauko ya ajiye a gefen ƙofar ɗakin, ya zauna yana gadinta, ita kuma Fido ta rantse da Allah a daren nan za ta bar gidan. Tana jin motsinsa a ƙofar ɗakin wanda ya tabbatar mata Isam bai shiga ɗakinsa ba. Sai can kamar ƙarfe 1 bayan ta ji shiru ta tashi a hankali. A wajen ƙofar ɗakin ta ga Isam yana bacci a kan kujera. Hannu ta saka cikin aljihun rigansa ta ɗauki key holder. A sanda ta fita a gidan har ta kai bakin gate wani tsoro ta ji don garin akwai hadari, ga wani iska tare da lightning, hadari ya haɗu sosai. Duk keys ɗin take gwadawa har Allah ya sa ta buɗe. Tana fita ruwa mai ƙarfin gaske ya fara saukowa. Wani sound na thunder aka yi mai ƙarfi wanda ya tsorata ta. Sound na thunder shi ya tada Isam daga baccin da yake. A take ya shiga cikin ɗakin, to his own surprise ya ga wayan ba kowa a ciki. Fido gudu sosai take cikin ruwan, ga wani uban tsoro da take ji, wani irin haske ta gani, kan ta ankara ta ji an buge ta.
Isam da ke baya ya yi wani ihu ya ce, "Hayati!" Kan ya iso wajen, motar da ta buge ta ya yi reverse da gudu ya bar wajen. Isam a guje ya zo wajen yana jijjiga ta, duk da ƙarfin ruwan da yake sauka bai hana ganin jinin da yake fitowa a goshinta ba. Hawaye yake kamar ba Isam namiji mai ji da kansa ba, yana cewa, "Hayati, don Allah ki tashi, ke ce rayuwata, da ke nake kwana, da ke nake tashi. Believe me, you are my own, whom my heart finds, whom my find reminds of me, whom my destiny wants, whom I love the most. Ke ce my Hayat, don Allah ki tashi." Ganin bata ko numfashi ya ɗauke ta cak ya kai ta gidansa, ya kwantar da ita kan gado. Gashi da mota ɗaya ya zo Katsina, gashi kuma motar ɗazu sun yi accident da shi. Saka hannunsa ya cikin dogon gashin kansa ya furta, "Ya salam." Nan take kuma ya tashi ya fita, ya ɗau first aid box, ya fara mata treatment inda ta buga goshinta. Take ya yi treating ya manna mata bandage. Ɗaukan wayarsa ya yi dialing number Dr. Nima, ya ji number a kashe. Duba time ya yi, ya ga ƙarfe 3n dare. Ɗauko kujera ya yi ya zauna yana kallon ta. Ko Allah zai sa ta tashi a haka? Har ƙarfe 5 ya yi bai runtsa ba. Ganin ana kiran sallah, a take ya ƙara dialing number Dr. Nima. Allah ya sa ta shiga. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Isam, lafiya kuwa?" Muryarsa yana shaking ya ce, "Nima, ba lafiya. Jiya da daddare ta fita mota ya buge ta and she lost a lot of blood. Na yi treating nata, gashi har yanzu bata farka ba." "Ok, ka jira ni, yanzu zan zo." "Ok, sai kin zo, na gode sosai." "No thanks, anything for you, dear." "Ok," ya ce kawai tare da katse wayan. Nan da minti 15 sai ga Nina ta shigo gidan, inda shi kuma ya idar da sallar asuba. Bayan sun gaisa, ta ɗauki jinin Fido ta ce, "Zan je lab na yi PCB ɗinta, idan har jinin ta low sai mu gwada da naka a saka mata, but for now zan saka mata drip." "Ok, to ba matsala." Aliyu a daren ya je ya yi ta kiran namban ta baya shiga, daga baya ya yi deciding ya buga musu ƙofa. Bayan ya buga ƙofa, Faruk ya buɗe mishi ƙofa. Bayan sun gaisa Aliyu ya ce, "Sunana Aliyu, brother Fido." "Ok, Allah sarki, ya gida?" "Alhamdulillahi, lafiya ƙalau. Fido nake nema kuma I tried calling her but her number was switched off. Kuma mun yi da ita akan zan zo na ɗauke ta." Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.